Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilata A'malul Qulubi, littafin da yake jero mana ayyukan zuciya. Sannan muna cikin wato ibada ta biyar, shine al-khawfu, tsoron Allah. Shine al-khawfu, shayin Allah, tsoron Allah. To za mu tashi wani ainihin wato babi da malamin ya kulla mana, shine ahamiyatul mawdu'i, muhimmancin wannan mawdu'i, muhimmancin wannan ainihin wato shi kansa alkhawfu din, muhimmancin khawfu din shi ake so a gaya mana tukun kafin ya zo ya maka tarifin sama. Malam ya ce lil khawfi ahamiyatun khasatun fi shari'atul Islami. Kaga khawfu yana da muhimmanci na daban ma, muhimmancin a cikin shari'ar musulunci. Domin me? Li'annahu, domin shine ya dafa'un nasa, yake ingiza mutane, yake tura mutane ila al'amali salihah, zuwa aiki na gari. Tsoro ne, khawfu ne. Dan haka wani makami ne muhimmi a shari'a. An gane, wata ibada ce muhimmiya a zuciya. Duk wanda yake da ita, tsoro ne kan tunkuɗa shi ya je aiki na gari. Wa yubu'iduhum, kaga al-khawfu ɗin nan shi yake nisatar da mutane anil wuqu'i, kan afkawa, fil af'alil fajira, wajen ayyuka na fajirci. Duk inda mutum yake da khaufu, in dai Allah ya hore mutum khaufu, yana shayin Allah, an gane, to shayin nan na Allah da kake, tsoron nan na Allah da kake, shi zai ingiza mutum ya je aiki na gari. Tunda kana tsoron me? Kana tsoron azabar Allah, kana tsoron Allah. Shi kuma zai hana ka duk saɓin da mutum yake ya daina. Malai ce kama annal khawfa, kamar yadda shi kansa tsoron nan dai, huwa dariqul qurbi min Allah ta'ala, hanya ce ta kusantuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa huwa sabilul mu'minina, dan haka tafarki ne na mu'minai, al'arifina billah, masana Allah, allazina yuriduna al-akhirata, wanda suke neman lahira, wa ya'maluna laha, suke aiki da lahira. Tafarki ne nasu mala. To kaga muhimmancin sa kenan. Qala Abu Hafsin, Abu Hafsin ya faɗa rahimahullah, al-khawfu, kaga shayin Allah, tsoron Allah, sirajun fil qalbi, fitila ne a zuciya. Bihi yabsuru ma fihi min alkhair wa sharri, da wannan hasken ne, da wannan fitilar da take zuciya ne, an gane, zuciya take ganin alkhairi, take ganin sharri. Kaga ta ga alheri ta aikata, ta ga sharri ta kiyaye. Wa kullu ahadin, kai duk wani mutum, duk wani mutum, idza khiftahu, in dai kana tsoron sa, to harabta minhu, ai gudun sa zaka yi ko? Ai shine kaida. Duk wanda kake tsaron tsoron sa, gudun sa kake yi, dan ba za ka yadda ya ganka ba, dan ka san me, an gane ko, za ka dandana. Illa Allah, sai Allah. Allah ne kadai in ana shayin sa shi ba gudun sa yake ba. Amma kawai kana shayin sa, gudun sa kake. Amma tsoron Allah ya bambanta da tsoron duk wani dan adam. Domin shi Allah, fa innaka idza hibtahu, shi Allah idan ka ji tsoron sa, harabta ilaihi, kuma wajen sa zaka koma. Ko ba ka ba ne? Ai yanzu da ka ji shayin Allah, to baka taba ganin mutumin da ya ji tsoron Allah ba ya guji Allah, ya ce na daina bautar Allah. Ko ai shayin Allah sai ga kuma duk ka tattaro sai maganka ka tattare, kullun kai ne ibada, kullun kai ne kula da harkokin Allah. Ta ka to zuwa yasa aka ce dariqun ila Allah. Sabanin duk wani wanda kake shayin sa, gudun sa kake. Ko ba haka ba ne? Yanzu duk abin da muka ji muna shayin, yanzu da mun ji wani abin tsoro da muke tsoron sa, yanzu duk zan guje daga masallacin nan, duk gudu ya zame. Ko ba haka ba ne? Sabanin tsoron Allah, shi tsoron Allah ba gudun Allah ake ba, tafiya ake wajen Allah. Falhaifu, kaga mai tsoron Allah, haribun, yana mai fallewa ne, mai gudu ne, min rabbihi, amma ila rabbihi, yana guduwa ne daga Allah zuwa ga Allah. Ma ma'ana min rabbihi ila rabbihi? Sai ya guje wa saban Allah ya koma biyayya ga Allah. To kaji shi tsoron Allah ya bambanta da irin na dan adam. Duk mai tsoron Allah haribun ne, amma min rabbihi kuma ila rabbihi. Me ma'anar mai gudu daga Allah zuwa ga Allah? Zaka guji duk abin da Allah ya ce baya so, zaka tafi zuwa abin da Allah ya ce yana so. Sabanin yanzu duk wani wanda kake shayi da kaji an ce ga nan ya to, yanzu duk fallewa za mu yi a nan, duk guduwa za mu. To ya bambanta da irin tsoron Allah. Wa qadim tadaha Allahu ahlal khawfi, Allah ya yabi mabuta tsoro, ya yabi ahalin shayinsa, ahalin tsoronsa, fi kitabihi, a cikin littafinsa. Faqala, Allah ya ce, innal ladhina hum min khashyati rabbihim, mushfiquna. Yace kaga waɗanda su masu tsoro ne, masu shayin ubangijinsu ne. Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minuna, su ne waɗanda suke imani da ayoyin ubangijinsu. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna, su ne waɗanda ba sa shirka da ubangijinsu. Wallazina yu'tuna, su ne waɗanda ake ba su ko suke zuwa da ma atau, suke aikata abin da aka ce su aikata, wa qulubuhum wajilatun. Ga mahallin karatun, suna aikata abin da aka ce su aikata, amma zukatansu suna masu gigituwa. An gane, annahum ila rabbihim raji'una, suna masu yaƙini, masu komawa ne zuwa ga Allah. Ula'ika, waɗannan, kaji abin da Allah ya musu ko, yusari'una, suna masu garaje, fil khairatin, wajen aikata alkhairi, wa hum laha sabiquna, su masu rige ne, masu rige ne a wajen aikata alkhairi. Kaji irin yaban da Allah ya masu tsoron sa. Duk masu tsoron sa zaka same su suna garaje, suna gasa, an gane, wajen aikata ayyuka na alkhairi. An Aishata, an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, zaujin nabi, matar annabi sallallahu alaihi wa sallama, qalat, tace: sa'altu nabiyya, na tambayi annabi, an hadhihi al-aya, me wannan aya take nufi ne da Allah ya ce wallazina yu'tuna ma atau, waɗanda suke aikata abin da aka ce masu aikata ibada, wanda suke aikata abin da aka ce su aikata, amma kuma wa qulubuhum wajilatun, shine ma na karatun, ainihin ne mahallin karatun, amma kuma zuciyarsu suna masu gigita zuwa ga Allah, suna masu tsoron Allah, suna masu shayin Allah. Ya annabin Allah, waɗannan mutane humul lazina yashrabuna al-khamra, su ne masu shan giya, wa yasriquna, su ne masu sata? Qala la, sai annabi ya ce ba su ba ne, ya binta siddiqi, ya yas siddiqi, walakinnahum, kin san waɗannan mutanen su ne allazina yasumuna, wanda kullum a cikin azumi suke, wa yusalluna, su ne masu kula da sallah, wa yatasaddaquna, su ne masu yin sadaka, masu fitar da zakka, masu alkhairi, amma wahum yakhafuna, shine wa qulubuhum wajlatun din, amma suna shayi, suna tsoro, Allah yuqbala minhum, la ilaha illallah, suna tsoron shin an karɓi sallar nan tasu kuwa, shin an karɓi zakkan nan tasu, an karɓi sadakan nan tasu, an karɓi azumin nan nasu, la ilaha illallah. Su ne waɗannan wanda Allah yake bayani. Kaji fa, ba wai waɗanda suke sata, su sha giya, su yi ainihin fasadi kala kala. To da na haka saka ce su ne a haƙu da su ringa gigituwa ko, an gane, saboda sun saba wa Allah ko? Ya ce ba su ba ne waɗanda wannan Allah yake faɗi, yake cewa wallazina yutuna ma ato, su ne waɗanda suke aikata abin da muka ce su aikata, amma fa duk da sun aikata abin da muka ce su aikata, zuciyarsu kuma kullum a cikin shayi, a cikin razani, a cikin firgici take tsakaninsu da Ubangiji, shin an karɓi aikin? La ilaha illallah. Kaga wannan abun kulawa ne sosai. Mu da yanzu aikin muke yi, amma tunani kake kai kawai aikin ma Allah ya karɓa, an gama. Jiji da kai kake, wani alfahari kake, kai mai bauta ne, kai mai ibada ne. Ka gani, kaga wannan ba matsayi ba ne, a kiyaye. Ina fata an gane. Matsayi na ƙarshe shine kana ibadar kuma kullum ka ji gigituwa kake, tunani kake shin an karɓa, shine abun ban shayi, shine abun tsoron. Ai qala al-Hasan, Hasan al-Basri rahimahullah ya ce amalu, na farko fa sun yi aikin, wa an gane ko, an gane, amalu wallahi, ya ce sun yi aiki, na rantse muku da Allah, bi da'atin, da biyayya ga Allah, masu tsananin biyayya ga Allah ne, wajtahadu fiha, kuma sun zage dantse wajen biyayya ga Allah din, amma wa khafu, amma kuma suna tsoron an yuradda, an turadda alaihim, kada da musu da ayyukan sa ce ba karɓa ba. Shine abun tsoron nasu, shine abun shayin nasu. Da Allah jama'a, haka muke? To shine ƙarshe, shine wanda Allah yake wa wannan alqur'anin. Ba ana nufin ba yanzu mu gashi saban Allah muke, amma ba a shayin Allah din, ba a tsoron Allah. Su waɗannan ba sa sha, ba sa sabo, su ibada suke tukuru, kuma su zage dantse wajen ibada tukuru, amma duk da haka tunani suke tunda Ubangiji wandara ne, in ji malamai, in ya ga dama ya karɓa, ya ga dama bai karɓa ba. Lallasar Allah suke, Allah karɓa aikin nan namu, Allah karɓa aikin nan namu. Tsoro suke, shin an karɓa ko ba a karɓa ba? Hasbunallah. Ai innal mu'mina, barkaji, ai shi mumini jama'a ihsanan wa khashiyatan, shine ka'idar mumini. Yana hada abu biyu ne, yana hada kyakkyawan aiki, sannan yana hadawa da shayi da tsoron Ubangiji wanda yawa aikin, an karɓa aikin nan ko ba karɓa ba. Haka duk mumini yake.
Wal munafiqa, shi ko munafiki, jama'a isa'atan wa amnan. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da rahamarka. Kuna ji, shi munafiki yana hada abu biyu ne, shi ma yana hada mummunan aiki da kuma samun nutsuwa, shi ba abin da zai same shi, wa iyazu billahi. Ga mummunan aiki, gashi kuma ya ƙara sakankancewa. Sa nake duk mummunan aiki kamata ya ringa tunanin fa zai gamu da masifa, zai gamu da bala'i, ko? To kaji, duk mumini zaka gan shi da kyakkyawan aiki, kuma zaka same shi da shayin Ubangiji. Tunaninsa an karɓa aikin ko ba karɓa ba, shi ko kaɗan baya sabo. Shi ko munafiki ga saban ga kuma sakankancewa, ai ba matsala kawai da mun mutu ma mu yan aljanna ne. Haka zaka je yana amincewa, ya ma aminta, tare da cewa in ka samu amincin ma kamata ya ce kana kyakkyawan aiki ko? To su shi muminin in yayi kyakkyawan aikin ma duk da haka yana shayin Allah, yana Ubangiji a karɓa aikin nan, Allah ka sa an karɓa, Allah ya sa an karɓa. Amma shi munafiki ga mummunan aiki ga kuma ya ƙara bararrajewa, ya ƙara sakewa, ba abin da ya dama, baya shayin Allah subhanahu wataala. Allah ya tsare mu. Ai ma'ana isa'atun fil amali, ga mummunan aiki, wa amnan min azabillahi, ga kuma amincewa azabar Allah. Allah ya tsare mu. Don haka to wannan ka kiyaye, kada ka yadda kana mumini ka zama mai irin wannan ɗabi'ar. Allah ya tsare mu. Duk mutumin da ya tsinci kansa yana da irin wannan ɗabi'ar a zuciyarsa munafiki ne. Allah ya kare mu. Wama faraqa al-khawfu qalban illa khariba. Inji malam ya ce khawfu ɗin nan tunda ibada ce da manta zuciya, ba zai taɓa rabuwa da zuciya ba sai zuciya ta zama kango, sai zuciya ta fatattake ta lalace. Ai ka san kango dai, kango me ake zuba mara? Ka ringa kalla duk kulawar da kake sai an zuba ma shara, sai an haura an zuba ma ainihin gayaɗi da su kashi da su fitsari. Shine lalacewa za ta yi. Duk zuciyar da babu haufa a ciki lalacewa take yi. Shikenan duk wani bala'i sai ya shigo mata. Fa iza sakana al-khawfu al-quluba, idan al-khawfu ya shiga cikin zukata, a haraka kokkona mawadi ash-shahawati fiha yake, yana kokkona duk wani guri na sha'awa a cikin zuciyar, sai ka zauna lafiya. Zuciya akwai ta da sha'awa ko? To idan khawfu ya shiga cikin zuciyar sai ya fata-fata, ya kona duk wata sha'awa, duk wata sha'awa babu ita cikin zuciya. Waɗara da anaha, sai ya fatattaki isar duniya, son duniya da fifita. Ya ga mutum baya son duniya. Duk mai khaufu ba za ka same shi da son duniya a zuciyarsa ba, saboda in dai khaufu din yana cikin zuciyar ya shiga, to zai fatattaki son duniya, zai fatattaki duk wata sha'awa wacce Allah bai halatta ma ita ba, an gane, ta haramun, zai fatattake ta a cikin zuciya. Ashe khaufu yana da muhimmanci, a san me ya khaufu, mu kuma fahimce shi, mu yi ƙoƙarin roƙon Allah, mu ƙoƙarin makalkala shi a cikin zuciyarmu. Wannan duk muhimmancin khaufu yake gaya maka. Fa kam atalaqa al-khawfu, da yawa khawfu ya saki, min sijinin, wanda yake cikin kurkuku, fi ladzatihi, na fata an gane, cikin jin daɗin sa, kanat kadista hakamat alaihi sakaratuhu, wanda da yana cikin maye na mutsukawa da jin daɗi, kullum a cikin kai dai ka ji daɗi, ka mutsuka, ka fanta, kuma ya shiga cikin zuciya ya ɗan fara. Amma da haufu ya shiga zuciyar sai ya fatattaki wannan ainihin wato jin daɗin. Zai ga mutum yana ya daina kuma tunanin ya ji daɗi, tunanin su jin daɗin lahira kawai, jin daɗin ainihin aljanna. Wa kam, da yawa, fakka, shi haufu da ya shiga zuciya ya saki, min asirin lil hawa, ya saki wanda san rai da manya madda baibayi, da'at fi himmatuhu, wanda himmarsa gaba ɗaya da ta saraya, gaba ɗaya himmarsa ta ɓace saboda sakamakon ɗaurarren son zuciya ne. Amma haufi yana shiga sai ya kwance shi, sai ga ya kwance shi daga sarran nan nasa, da kuwa yana cikin dabaibayi na sarrai. Wa kam, da yawa, haufu aiqaza, an gane, ya watsakar, ya farkar da, min gafilin, gafalalle, iltahafa, da ya lulluɓa, bil hafi shahawatihi, da mayafi na sha'awa. Mana bacci kenan ko? Yanzu idan mutum ya samu wani bargo da suke ce man nafarai ne ya lulluɓa, ba makara zai ba? To wai sha'awa idan ta yi wa mutum lullubi, ta lulluɓe shi, idan haufi ya shiga zuciyarsa sai ya farkar da shi daga wannan baccin nasa, sai ya tashe shi. Duk wannan kamar kinaya yake mana, ina fata an gane. Wa kam, da yawa, an gane, min aqin liwalidayhi, wanda yake zaluntar iyayensa, wanda baya wa iyayensa biyayya, amma raddahul khawfu, Tsoron Allah, shayin Allah sai ya dawo da shi amma sai ya tafi daga saba wa iyayensa. Wa kam, da yawa, kaji falala ake ta gaya ma ko muhimmancin ko haufa ake gaya ma ko, da yawa min fajirin, fajiri mai saban Allah kenan, fi lahawihi, wanda yake cikin wasa da gafala, kada a yi ƙazahul khawfu ko da tsoron nan, yan gane tsoron Allah ya watsakar da shi, ya farkar da shi min raqadatihi, daga baccinsa. Wa kam, kai da yawa, min abidin, mai biyayya, mai bauta lillahi ga Allah, baka, ya rushe da kuka, min khashiyatihi, saboda tsoron Allah da shayin Allah. Wa kam, da yawa, min musafirin, malam dufa falala yake gaya ma ko muhimmanci yake gaya ma na me, na tsoro, haufu duk shi yake komai. Da yawa min musafirin, matafiyi, ila Allah, zuwa ga Allah, amma rafaqahu al-khawfu, da tsoron nan ya zama yana lazamce da shi, fi rihilatihi, a cikin tafiyarsa, ba zai saba Allah ba. Don ai mun sha faɗi, mafi yawa matafiyin ya bar garinsu yana ganin ba kowa, ba wanda ya sani, sabo yake yi, ko ba haka ba ne? Saboda kana ganin daman dan me kake yin sabo a garinku? Dan kana cewa ashe kai mutumin banza ne, shi wani bai da kirki. Amma kana barin garinku ya ga mutum ya je ya tambayi san ya dawo ya san yayi, amma inda tsoron Allah a zuciyarsa, shi ya lazamce shi a zuciyarsa, ba zai iya ba a inda ya tafi din. Kaji muhimmancin haufa kenan. Wa kam min muhibbin lillah, da yawa mai son Allah, amma irtawatil ardu min dam'atihi, saboda tsoron Allah ƙasa wannan sai da ta koshi da kuka da yake yi ƙasa. Wadan kana soyayyar Allah, ba ma ke soyayyar Allah ta hana ka ta haufa bai shiga ba, tsoron Allah bai shiga ba, ya kasa kankance ka ce to ni da nake masoyin Allah. Sai sa shi dai haufu ku sani yana daga cikin abubuwa muhimmi da yake gyara ga al'umma. Duk inda ka kai da soyayyar Allah, haufin ne zai sa kuma an gane, dan so zai sa ai tunda ina son Allah ai sai a samu sakankancewa ko da shakuwa ko to, amma kuma haufu in ya shiga zuciya sai ido ya narke, ai ta kuka, ai ta kuka, an gane ko, saboda tunanin me, shin Allah ya karɓe ni, shin Allah zai karɓe ibaduna da shauransu. Kaji kai wal khawfu dai falillahi, ya ce kai, an gane ko, mamaki ya tabbata ga Allah. Ma azamal khawfu, kai ai tsoro ashe yana da girma, girmansa na ban mamaki ne ma, liman Arafa, amma ga wanda ya san azima manzilatihi, girman darajar haufu. Duk wanda ya san girman darajar wato haufu ɗin ko tsoro ko, malam zai san ashe abu ne mai daraja, abu ne mai girma, girmansa na ban mamaki ne. Wal khawfu, malam ya ce kaga haufu laysa maqsudan li zatihi, ba ana nufin ainihin shi kakaran kansa ake nufin kai haufu ba. Walaysa al maqsudu an nakhafa li ajali an nakhafa, ba ana muradin wai shi kansa mu ji tsoro ba ne, ina fata an gane, dan mu rinka tsoron Ubangiji subhanahu wataala. A shi haufu ba wani matsayi ba ne dan mu rinka gigita tsakaninmu da Allah, ko ba haka ba ne ko, ya sa mana shayin Allah, ya sa mana tsoron Allah, tsoro na gigita. A ba dan haka ake maqamul khawfi yake cikin zuciya ba. Shi al khawfu bal il yakuna al khawfu, shi khawfu ana yin sa ne dan ya zama wasilatan, wata hanya ce ta suluhu ahwaluna da za ta gyara halayenmu. Wato shine shi soyayyar Allah ta bambanta da soyayya wannan khaufin, tsoron Allah ya bambanta da duk abin da kake shayi a duniya. Kamar yadda ya fara gaya mana a farko, duk abin da kake shayinsa a duniya tsanarsa kake yi, ko ba tsanarsa kake ba ko? To ya bambanta da in kana khaufin Allah. In ana shayin Allah ba tsanar Allah yake ba, dawowa yake a koma zuwa ga Allah, ko ba haka ba ne? Shi sa aka ce ba li zatihi ake yi ba, ana yin sa ne dan wasila. An gane, sabanin duk wani abu da kake shayin sa, kana shayin sa ne dan wannan abun. Shine dole ka guje shi, dole kai shayinsa, kai gaba da shi, ka rinka fafutukar inda zaka nisance shi, ko ba haka ba ne ko? Sabanin khaufu, shi khaufu ana Allah, in dai kana khaufin Allah to zai gyara ma halayenka ne da zaka koma zuwa ga Allah. To kaga ya bambanta da wancan khaufin, sai sa ya ce la li zatihi bal li ajali an yakuna wasilatan. An gane, shi khaufu muna yin sa ne dan ya zama wata hanya ce ta gyara halayenmu. Yace domin walau kana al-khawfu maqsudan li zatihi lama zahaba an ahli aljanna. Yace da a ce shi haufu ana yin sa ne dan ainihin dan shi wanda kake ainihin wato tsoron Yace lama zahaba an ahli aljanna, da bai tafi daga ahalin aljanna ba, da yan ahalin aljanna ma da a ce da ba za su rinka, da a ce da tsoron nan ba zai tafi daga zuciyarsu ba, da yana nan ya ɗamfara a zuciyarsu. Lakin lamma kana duhul ahli jannati aljannata, yayin da ya zama shiga aljanna shine me nihayatan lima tuliba minhum, shine ƙarshen abin da ake nema daga wajen su. Me ƙarshen abin da ake nema daga wajen dukkan mu? Malam, mu shiga aljanna. Duk wani mumini, me burinka? Me ƙarshen burinka? Malam, kai dai ga shiga aljanna. Sai yasa in mun shiga aljanna tsoro ya tafi. Da lizatihi muke son Allah, da mun shiga aljanna ma za mu ci gaba da shayin Allah. Amma tunda muna shayin Allah ne dan mu shiga aljanna, ko ba haka ba ne? To da mun shiga aljanna ne na tsoron Allah zan ce ya kare, tunda da mun dan me ake shayin? Kai dai kawai ka samu tsoron nan da kake yi da mun shin an karɓi ibadan nan ko ba a karɓa ba ko? To alhamdulillah, kana ganin ka shiga aljanna an karɓi ibada, ko ba haka ba ne ko? To da Allah za ka kara kuma wannan shayin. Sai yasa ya ce to da ana yin tsoro ne dan lizatihi, dan shi wanda ake tsoron, to da in mun shiga aljanna ma za mu ringa shayin Allah. Ku gane bambancin haufu kenan tsakanin tsoron Allah da tsoron duk da ake bayani na wai shayin dan adam da kake yi. Dan Allah kuna ganewa ya bambanta. Har yanzu waɗansu ba su fahimci alhaufu ba. To gashi na kayar da mana kalmar haufu, shayin Allah. Duk wanda yake shayin Allah to zai bar duk abin da yake sabo, zai koma yana biyayya ga Allah ne. Kuma duk da yana biyayyar zai rinka tunanin an karɓi biyayyar ko ba karɓa ba. Ranar da duk zai samu wannan nutsuwar alheri da ya shiga aljanna. Tunda da man dan me muke wannan ayyukan? Ba dan shiga aljanna ba. Sai yasa yake cewa sai isa in an shiga aljanna duk dan aljanna ba zai ƙara khaufu ba. Kuna gane karatun da kyau? Yace saboda me? Walaysa fiha amalu, a gidan aljanna akwai aiki ne? To shi kuma aiki ana yin sa ne dan me? Dan shayin Allah. Wala mujahadatun lin nafsi, a aljanna akwai ainihin wahalar da kai ne fil ibadatin, wajen ibada babu. Wa muqawamatun lil hawa wa shahawati, ko a gidan aljanna akwai gwagwarmaya da za ka yi ga hawa, sarrai da sha'awa don ka tunkuɗe ta. Sha'awa a gidan duniya take, an gane, hawa a gidan duniya take da Allah ya kakaba mana don mu rinka rigima da ita. In ka sake tafi ƙarfinka, ka tafi wuta. In ka sake, in kai ƙoƙari ka fi ƙarfinta, ka yi biyayya ga Allah, ka tafi aljanna. Walam yakun fi tilka dari. Hasbunallah. Allah ka yayi mana, Allah ka yayi mana. Lam yakun fi tilka dari khawfun, a gidan lahira ba haufu. Haufu a gidan duniya yake yin samana, amma mun shiga aljanna shi shayi. Sai yasa ya ce ma ba a haufu, khawfun lahi la li zatihi, ba dan zatin Allah muke tsoron Allah ba, muna yin tsoron Allah ne dan mu shiga aljanna. Dan Allah kuna ganewa? Wanda duk iba shine kenan. Anan zaka gano duk mutumin da za mu ce ai wannan yana da haufu, yana da shayin Allah ko, to za mu gan shi yana da biyayya ga Allah tukuru. Tare da biyayya ga Allah tukuru kuma za mu ga yana ta shine a nan shayin zai zo. Shin wannan ibada an karɓa ko ba karɓa ba? Shine abin da Annabi ya fassara mana ayatan ya ga sai da Aisha da ita da tunaninta masu sabo ne suke shayin Allah. Ina fatan an gane ko. Sai ta kiya ya ce a wanda suke ibada ne suke koyi, suke tunanin shin suke shayi, suke tsoron an karɓi ibada ko ba karɓa ba. To shine na malai ke gaya mana gashi da an shiga aljanna babu, domin kala ta'ala, Allah ne ya faɗa da bakin sa ya ce mana wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. An shiga aljanna babu tsoro a gare su, kuma babu damuwa, babu takaici. Duk takaici, duk bakin ciki a gidan duniya yake yin sa. Duk shayi, duk tsoro na Ubangiji subhanahu wataala da muka ce ana yi a gidan duniya yake. An je gidan aljanna babu, domin an gama duk abin da muke shayi ya tafi. Duk fafutukar da kake, tsoron da kake, yanzu zan shiga aljanna, ibadan nan da nake an karɓa, buri na ni ne an gana shiga aljanna, duk tsoron da ne, to yanzu an shiga aljanna, wannan tunani ya tafi. Saboda shine nihayata ma ɗalibu, ƙarshen abin da ake nema a wajen mu, mu zage dantse mu nema aljanna. To in ka zage dantse ka nema aljanna, kana shigar ta kuma wannan tsoron ya tafi, in ji malam. Wa man khafa al-yawma, wanda da yake jin tsoron waccan rana ta ranar alkiyama, ma'ana duk wanda ji tsoron ya ji tsoro a yau, a yau a nan gidan duniya kenan, amina gadan, zai aminta gobe. Menene goban? Kiyama kenan. Wa man amina al-yawma, wanda ya sake a yau, ka ki yadda ka ji shayi, ka koma zuwa ga Allah, shine ka yi biyayya ga Allah ko Ka samu amintuwa, ba ruwanka da biyayya ga Allah, khafa gadan, ranar kiyama zai tsoro. To duk in ka so ka sha wuta, dole a can ake tsoro, a gidan wuta ake tsoro, kuma da mun a canza a gigita. Allah ya tsare mu. Qala Ibnu Rajabin, Ibn Rajab rahimahullahu ya ce, inna Allah, haqiqa Allah, khalaqal khalaqa, ya halitta halitta ne, li ya'rifuhu, dan su san shi, wa ya'buduhu, dan su bauta masa, wa yakhshawhu, dan su rinka shayin sa. Wa nasabal adillata, sai ya kafa mana waɗansu dalilai, adallata ala azmatihi, da suke nuna mana buwayar Allah wa kibriyaihi, da girman Allah, li yahabuhu, dan mu rinka shayin Allah, wa yakhafuhu, dan mu rinka tsoron sa, khawfal ijlali, tsoron da muke so za mu rinka yi na Allah, tsoro na ganin girman sa, ba tsoro na gudun sa ba, ba tsoro na cewa shi azzalimi ba ne. Akwai bambanci, kun gane ko? Yanzu duk ɗan adam tsoron da kake ma tsoro kake dan shi azzalimi ne, amma shi tsoron Ubangiji khawfa ijlalin ake so a yi, tsoro ne na ganin girmansa. An gane da kyau ko? Girmansa ake so ka ringa yi. Wa wasafa lahum shiddata azabihi, Allah ya siffata mana tsananin azabarsa, wa dara iqabihi, da kuma gidan akubarsa, allati a'adda, wacce ya tanade ta, liman asahu, an gane, ga wanda ya sabe shi. Dan me ya gaya mana? Dan me ya tanadi wannan gidan? Liyattaquhu, dan me shayin Allah, bi salihil a'mali, da kyawun ayyuka. Kaji duk ma'anar khawfu da takawa da take tsakaninmu da za ku jana cewa at-taqwa al-khawfu shine mi aiki na gari. Dan Allah kuna ganewa? Shine aiki na gari kadai shine takawa. Dan Allah kuna ganewa? Al-khawfu tsakaninmu da Ubangiji, an gane da kyau ko? Kada wanda kake ganin girman sa ke kake wa biyayya. Biyayyan nan da muke yi to ta ganin girma ce, girma ne mala, ina fata an gane. Amma duk wanda aka ce yau tsoronsa kake, shayinsa kake, gudunsa kake yi, ina fata an gane, da zai ya bambanta da haufu tsakanin na Allah da na mutane. Mu waɗannan mu ne musu tsoro ne na me? Na iqabin, ina fata an gane ko, na azabin, na me? Na zalunci da suke mana da shauransu. Shi kuma Ubangiji muna shayinsa ne dan me? Dan mu shiga aljanna. An gane? Dan mu biyayya gare shi. Saboda haka ya ga muna ta biyayya gare shi. Walizalika, sai isa karrara Allah, Allah ya yawaita maimaita mana zikiran nari, ambatan wuta a gidan a alqur'anin sa. Ka san dalili? Dan mu gigitu mu san fayata duk wanda ya saba ga inda zai sa shi. Kaga yake gigitu ka tawo zuwa biyayya gare shi. Wa ma a'addahu Allah fiha, Allah yake gaya mana abin da ya tanada a cikin wuta, li a'daihi, ga makiyansa, min al'azabi, na azaba, wannan kalin daban kashi, wa ma hatawat alaihi, da abin da wuta ta tattare, min zuqumi, na kayoyi, kaya kaya za a ba mutum ya rinka ci, an gane ko? Tana zuwa makogoron sai ta farke makogoro, haka take, an gane? Wadari, da kaya, ita ma ɓangare ne na wata kaya, wal hamimi, da kuma ruwan zafi. Idan ya ci kaya sai ta makale makogoro. Me kake in ka ci kaya? Ba ka sha ruwa ba? Sai su ta addu'a a ba su ruwa, sai a ba su ruwa ta farfashashe, ba irin wannan tafarfashen daga zane ba, kamar ruwan darma sai a ba su, suna kara bakin su, fuskar su ma tana kara fuskar su, fuskar su za ta zazzago a cikin ruwan. Duk da haka yayi sun kwankwada, suna kwankwada, yayin makogwaron ya fashe. Wasalasilin, da kuma ainihin wato sarƙoƙi da aka ɗaɗɗaure su, wal agalal, duk ba Allah yana ta mana bayani a Qur'ani ba, ga maruruwa, ila gaira zalika, kai zuwa wani wannan, mimma fihi min al'azaim wal ahwali, wanda a cikin sa akwai gigita mutum, akwai ban shayi da ban tsoro a cikin waɗannan abubuwa da ake mana bayani. Da Allah yana yi ne don mu gigitu, mu kama ayyuka na gari, mu koma zuwa ga Allah. Wada ibadahu, Allah ya kirawo bayinsa, ila khashiyatihi, mu karasa ko, zuwa shayinsa, wata qawahu, da tsoronsa, wal musara'a, da garaje, ilamtisali ma ya amaru bihi, zuwa aikata abin da ya umarni, wa yuhibbuhu, zuwa aikata abin da Allah yake so, wa yardahu, zuwa aikata abin da Allah ya yarda, wajtinabi, da nisantar mana ma yunha anhu, ma yanha anhu, abin da Allah ya hana, wa yakrahuhu, yake kinsa, wa ya bahu, baya so ayi. Faman ta'ammala alkitab alkarima, wanda duk ya lura da alqur'ani mai karamci, wa adara fikrahu fihi, ya ringa zazzagaye tunaninsa cikin alqur'ani, wajada min zalika al'ajaba ujaba, zai samu abin mamaki a cikin waɗannan abubuwa da Allah ya ringa jerowa. Duk me hikima? Dan mu koma zuwa gare shi ne, shine shayin, dan mu ji tsoron sa, mu je mu aiki, aiki na ibada, kyakkyawan aiki, shine shayin Allah, shine tsoron Allah. Kamar waɗancan abubuwa. To duk ina faɗa mana wannan abubuwan ne.
Wa kadhalika sunnatu sahiha, haka sunnoni ma ingantattu, ai hadisan annabi ingantattu, al-mufassiratu lil qur'ani, ai su suke fassara mana qur'ani. Akwai hadisai masu yawa da suke ta gaya mana narko, azaba na wutar jahannama da shauransu. Wa kadhalika siyarus salafi salih, haka tarihin magabatanmu, ahlul ilmi, mabota ilimi, wal imanin da imani, min as-sahabati wat tabi'ina, sahabbai da tabi'ai, an gane, wanda suka bi su, lahum bi ihsanin, da kyakkyawa, min man ta'ammaluha, wanda duk ya lura da tarihin nan na bayin Allah, sahabbai da wanda suka bi su da kyakkyawan aiki, alima ahwalal qaumi, zai san ko halayen nan na bayin Allah, wa ma kanu alaihi, da abin da magabatanmu suke kai, min al khawfi wal khashya, na tsoro da shayin Allah, wal ihbati, da kaskantar da kai ga Allah. Wa anna zalika, waɗannan abubuwa da suka lazamta, al khawfu wal khashya wal ihbati, huwa allazi raqahum, shine wanda ya daga su ila tilkal ahwal sharifa, zuwa waɗancan halaye madaukaka, wal muqamati samiya, da matsayi madaukaka, min shiddatil ijtihadi, na ƙara zage dantse, fi ta'a, wajen biyayya ga Allah. Kaji biyayya ga Allah din, malam, ba kala kala bace ko? An yi wani littafi da ake ce ma Tariqus Salihina, hanyoyi na biyayya ga Allah kawai ya ta joro mana. Duk wata hanya ta biyayya ga Allah makami ne, matsayi ne da zaka samu shiga wajen Ubangiji, mataki mataki ne. An gane, ka aikata kaza tun daga tauhidi, sallah, zakka, azumi, aikin haji. To duk in ka karanta tarihin nan na magabata, za ga inda suka zage dantse wajen biyayya ga Allah. Wannan biyayya ga Allah din, daga wannan matsayi ya shiga wannan matsayi, daga wannan matsayi ya kula da wannan ibada, ya gogu a kanta, sai ya ƙoƙarin ɗauko waccan ibada ita ma ta narko ta gogu a kansa, ya gogu a kanta. Daga haka sai ga ya kai matsayi mai daraja a wajen Allah. To duk me ya ja su suka yi wannan? Shayin Allah ne. Malam ya ce wal kaffu, da kamewa, an da ƙa'iƙil a amalil makruha, akan wasu ayyuka ma ƙanana ƙanana wanda Allah baya ƙauna, sai kaga sun kame. Ba ma wai aikata munanan ayyuka dirka dirka ba, kai hatta da ƙa'iƙi, da ƙa'iƙin, an ce da ƙa'iƙi, daƙiƙa, ayyuka waɗanda Allah baya so, munana munanan ayyuka waɗanda Allah baya so, ƙanana ma sai da suka kame. Inda ka karanta tarihin magabata, ya ce fadlan anil muharramati, ballantana waɗanda suke muharramai ma, makaruhai ma magabata ba sa yi. An gane, ballantana kuma aikata ɗirka ɗirka waɗanda Allah ya haramta. Duk me ja haka? Khaufu. In ka karanta tarihin su zaka ga haka. Wannan shine kaɗan daga cikin muhimmancin malam. Kaga ahamiyatul khawf ko shayin Allah, tsoron Allah subhanahu wataala. Anan ma mun fara fahimtar meye ma'anar tsoro, sai kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu karanta ga nan zai ma ta'riful khawf din. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu, gafarta wa malamanmu, Allah gafarta wa yayayenmu. Allahumma اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.